Tsohon mataimaki na musamman a ɓangaren farfaganda ga Gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano kuma jarumi a masana'antar Kannywood, Mustapha Badamasi Naburaska, ya bayyana dalilinsa na ajiye muƙaminsa tare da komawa cikin rundunar Kwankwasiyya. A tattaunawarsa da mujallar Fim a ofishinsa da ke titin Audu Baƙo da ke cikin birnin Kano, Naburaska ya ce akwai shawarar da ya ba Ganduje game da wani mawaƙi amma ya ƙi ɗaukar shawarar. Wanda hakan ne ya sa da aka ci zaɓe ya tsallake ya koma inda ya fito, wato tafiyar Kwankwasiyya. Jarumin barkwancin dai ya yi tsalle ya koma tafiyar Kwankwasiyya ne jim kaɗan bayan an bayyana Injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamna da aka yi a ranar Asabar da ta gabata. Da dama mutanen gari suna ta tofa albarkacin bakinsu da cewa lallai babu amana, yau Naburaska ne ya bar Gawuna? To, yanzu ko ina labarin muƙaminsa na mataimaki na musamman a ɓangaren farfaganda na Ganduje? A hirarsa da mujallar Fim a Kano, Naburaska ya amsa irin waɗannan tambayoyin, inda ya ce, "To, ni a matsayina a yanzu da nake magana da kai na tsohon mai ba Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, ko da yake na san wasu za su ce me ya sa na faɗi hakan, amma na fara kiran kaina da haka tun kafin mutane su kira ni, saboda a yanzu an riga an yi zaɓe. Allah ya baiwa wanda ya nufa shi zai zama gwamna. Don haka in ma ban kira kaina ba, nan gaba kaɗan rantsarwa za a yi a kafa sabuwar gwamnati, to ka ga wasu ne za su zo, mun zama tsofaffi. Don haka tun kafin lokacin na fara kiran kaina da haka." Dangane da taron da ya shirya da wasu suke cewa na komawarsa Kwankwasiyya ne, cewa ya yi, "To, ni daman ba fita na yi daga Kwankwasiyya ba, haka da na shirya walima na bikin Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe ba dawowa Kwankwasiyya ba ne. Ni ɗan Kwankwasiyya ne, aiki ne ya kai ni gwamnatin Ganduje kuma aka ɗauki muƙami aka ba ni. Shi kuma aiki idan aka baka, kana tsakiyar aikin ma za ka iya ajiyewa ka ce ka daina domin ka je ka samu wani aikin na daban. Don haka walima da na haɗa ni ɗan Kwankwasiyya ne gaba da baya. Can aiki ya kai ni kuma na gama aiki na dawo inda nake, ba kuma don ba a buƙata ta ba ne sai dalilin wasu kurakurai da suka faru da yawa wanda ba buƙata ta ba ne in cika surutu ba. Amma abin da zan kawo kaɗan don ya zama misali, Allah ya sani lokacin da muka ɗauko tafiyar nan da yadda ake yaƙin neman zaɓe, akwai wani mawaƙi wanda kowa ya sani ya yi waƙa ya ci mutuncin gwamnan jihar Kano da Gwamna Ganduje. Amma haka muka riƙa yawo jiha-jiha muna kare ƙima da martabar Gwamna Ganduje. Mun shiga ko'ina lungu da saƙo, amma lokaci guda sai kawai muka ga an daidaita da wannan mawaƙi ba tare da an tuntuɓe mu ba ko an yi shawara da mu ba. Sai da na kawo mutum 345 kuma dukkansu jigajigai ne a Kannywood da suka isa. Amma yau saboda buƙata ta wani mawaƙi guda da aka daidaita da shi sai aka wofantar da mutanen nan. Kuma na yi ta kiraye-kiraye da yin rubutu ta ƙarƙashin ofishina na mai baiwa Gwamna Ganduje shawara. Kuma ni da kaina na je na samu mataimakin gwamna kuma ɗan takarar gwamna na faɗa masa ga matsalar da ake ciki don ya sa a kirawo mu duka mu haɗu. Kuma ya yi mini alƙawari amma sai alƙawarin ya ƙi cika. Don haka yana ɗaya daga cikin abin da ya sa mutanenmu suka ƙaurace wa wannan sabgar duka, saboda kowa ya riga ya yi fushi. Saboda wannan mutumin ya ci mutuncin gwamnan jihar Kano, kuma mutane sun zo suna kare gwamnati kuma an dawo da shi, kuma aka ji yana cewa girmanka akwatinka. Sannan in baka ci akwatinka babu mai ɗaukar muƙami ya baka. To shi yasa muka bar su da waɗanda za su kawo musu akwatin da girman nasu da duk abin da suke tunani. Kuma aka yi addu'ar Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Cikin waɗanda suka yi addu'ar har da ni da Nasiru Yusuf Gawuna. Kuma gashi Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri, wato sabon Gwamna Abba Kabir Yusuf. A game da ziyarar da ya kai wa Kwankwaso, Naburaska ya ce, ai ba kai ziyara na yi ba.
Daman gidan ubana ne, don haka ba wanda ya isa ya hana ni zuwa gidan ubana. Don shi mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauke ni a matsayin ɗa, na ɗauke shi a matsayin uba. Don haka duk lokacin da nake so na shiga, zan shiga ne matsayin gidan ubana. A yanzu ma na kai masa mutane 5 zuwa 6 wanda kuma za a ci gaba da yaƙin neman shugaban ƙasa da izinin Allah. Don haka ni babban fatan da nake yi, ina fatan Allah ya taimaki Abba Kabir Yusuf, kuma Allah ya ba shi abokan aiki na gari. Kuma mu da muke gefe za mu ci gaba da bayar da gudunmawa da kuma shawarwari. Don ni a cikin wannan tsarin ba na buƙatar muƙami, kawai ni buƙatar da nake da ita a yanzu na shiga saƙo da lungu ne don tallata takarar mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin takarar shugaban ƙasa a nan gaba. Duk wanda ya san Naburaska ya san irin gwagwarmayar da aka yi da shi a zaɓen shekara ta 2019, wanda a lokacin Abba yana jam'iyyar PDP. Babu irin surutai da Naburaska bai yi ba a wancan lokacin a kan rashin nasarar da ɗan takarar bai samu ba. Dama jarumin sarkin magana ne, wannan ya sa ya riƙa yin gajerun bidiyoyi yana suka da yarfe a kan Gwamna Abdullahi Umar Ganduje.